Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu, manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka sojoji ne suke mulkin Nijar ƙarƙashin jagorancin Janaral Abdurrahman Tchiani, wanda har yanzu ake ta cece-kuce tsakanin sojojin Nijar da ƙungiyar ECOWAS akan ƙungiyar ECOWAS ta dage lallai sai sojojin Nijar sun miƙa mulki ga hannun hamɓararren shugaban ƙasar da suka hamɓarar da mulkinsa, wato Muhammad Bazoum kenan. A yau in Allah ya yarda a wannan lokaci akwai rahotanni guda uku da muke da su dangane da wannan abubuwan da yake faruwa. Na ɗaya dai, insha Allahu za mu kawo muku yacca aka kashe sojojin Nijar sakamakon artabin da suka yi da masu iƙirarin jihadi. Sannan na biyu za mu kawo muku yacca majalisar ƙasar Ghana ta ƙi amincewa shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya tura sojojin Ghana zuwa ga ECOWAS domin a yaƙi Nijar, wanda majalisar ta ƙi amincewa da haka. Sannan na uku, insha Allahu za mu kawo muku yacca ƙungiyar ECOWAS ta ayyana cewa yunƙurin da sojojin Nijar suke yi na maka shi Muhammad Bazoum a kotu, to kamar suna ƙoƙarin takalar faɗa ne ga ECOWAS. In Allah ya yarda duk za mu kawo muku wannan. Daga bisani kuma za mu kawo muku wani ƙarin haske da babban mutumin nan, wato tsohon sanata a Najeriya, wato Sanata Shehu Sani ya yi, wani ƙarin haske da shi Sanata Shehu Sani ya yi a kan wannan abubuwan da yake faruwa na yaƙin nan da ake yi da Nijar. Sanata Shehu Sani ya yi maganganu masu matuƙar muhimmanci, kuma magana ce wacce ya kamata al'umma su tsaya su saurara, saboda akwai abin dubawa a maganar Sanata Shehu Sani gaskiya. In Allah ya yarda yanzu ku biyo mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin cikakken wa'annan bayanai. Da farko dai hukumomi a Nijar sun ce masu iƙirarin jihadi sun kashe sojojin ƙasar Nijar ɗin shida a wani faɗa da aka gwabza a yammacin ƙasar. Wata sanarwa da dakarun tsaron ƙasar ta Nijar suka fitar ta ce maharan sun isa garin Sanam a kan babura, inda suka yi wa sojoji kwanton ɓauna. Garin Sanam dai yana yankin Tillaberi ne da ke iyaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso, wanda a ƙasashen yankin da ya fi fuskantar, wanda wannan yanki shine yankin da ya fi fuskantar hare-hare na irin masu tada ƙayar baya na haka. Rahotanni sun bayyana cewa a ɓangaren masu iƙirarin jihadi an kashe musu mutum 10. A ranar 9 ga watan Agus ɗin nan da muke ciki aka kashe wa Nijar sojoji biyar a wani artabu da aka ƙara yi a yankin Tillaberi. Kamar yacca sojojin Nijar da suka karɓi mulkin Nijar yanzu suke mulkin Nijar ƙarƙashin jagorancin Janaral Abdurrahman Tchiani suka bayyana. A ƙasar Ghana kuma, 'yan majalisa ɓangaren marasa rinjaye a Ghana sun nuna adawa da matakin da ECOWAS ta ɗauka na shirin afkawa Nijar a matsayin wani yunƙuri na dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. 'Yan majalisar sun gargaɗi shugaban ƙasar Nana Akufo-Addo da cewa ya dakatar da shirin tura sojojin ƙasar domin zuwa Nijar. Majalisar Dokokin Ghana Majalisar Dokokin Ghana ba ta tattauna ba kan lamarin kamar yadda sauran ƙasashe suka yi har ma da ɗaukar mataki, inji Samuel Ablakwa, wani ɗan majalisa a kwamitin kula da harkokin ƙasashen waje. Ɗan majalisar ya ce Shugaba Akufo-Addo ba sai ya ji ta bakin 'yan ƙasar Ghana ba kan lamarin, saboda tura sojoji Nijar ba shi ne mafita ba. 'Yan majalisar ƙasar ɓangaren marasa rinjaye sun ce abin da ya kamata a yi shi ne bin hanyar diflomasiyya da kuma tattaunawa, ba abu mai kyau ba ne ba tura sojojin Ghana zuwa Nijar domin zub da jini ba. Abin zai sake jefa yankin cikin tashin hankali, inji shi wannan ɗan majalisa mai suna Mr. Ablakwa. 'Yan majalisar sun ce ya kamata a yi amfani da kuɗin da ake da shi wajen warware matsin tattalin arziki da ƙasar ta Ghana take fuskanta bayan ciyo bashin dala biliyan 3 daga asusun IMF maimakon tura sojojin ƙasar zuwa faɗa. Rahotonmu na gaba kuma, ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ta ce ta kaɗu da jin yunƙurin sojojin Nijar masu juyin mulki a Nijar ɗin na tuhumar zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Mohamed Bazoum da zargin babbar cin amanar ƙasa. Wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar sa'o'i bayan kalaman sojojin na yi wa Bazoum shari'a, ECOWAS ta ce matakin wani takalar faɗa ne daga shugabancin sojin nasu. Ta kuma ce hakan ya ci karo da rahotannin da ake yaɗawa cewa sababbin masu mulkin Nijar ɗin suna nuna sha'awar bin hanyar maslaha don kawo ƙarshen dambarwar da ake ciki. Sojojin da suka yi juyin mulki na Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani sun ce sun tattara isasshiyar shaidar da za ta iya gurfanar da hamɓararren shugaban ƙasar wato Mohamed Bazoum a gaban kotu bisa laifin cin amanar ƙasa. Sun kuma tuhumi Shugaba Mohamed Bazoum da yi wa tsaron cikin gida da na wajen ƙasar zagon ƙasa. Kakakin sojin ƙasar Kanal Amadu Abdurrahman ne ya bayyana haka a wani jawabi da ya yi a tashar talabijin ta ƙasar ta Nijar. Tsohon sanata a Najeriya wato Sanata Shehu Sani ya yi wani bayani mai matuƙar muhimmanci a game da halin da ake ciki izuwa yanzu dangane da wannan rikici da ya taso na juyin mulki da na juyin mulki da sojojin Nijar suka yi a Nijar, wanda ƙungiyar ECOWAS take ta ƙaƙaba musu takunkumai. Ku kasance da mu yanzu don jin wannan bayani na Sanata Shehu Sani, saboda wannan jawabin da Sanata Shehu Sani ya yi gaskiya yana da matuƙar muhimmanci. Sanata Shehu Sani ya kawo wasu point masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a saurara. Sanata Shehu Sani dai tun a baya, tun yayin da abin nan ya fara, ya yi ta maganganu, ya yi ta maganganu, kuma duk maganganun da yake faɗi sai mu ga abin da ya faɗa ɗin nan ta afku. Abin da ya faɗa ɗin nan ta afku. To yanzu Sanata Shehu Sani ya ƙara fitowa ya yi wata magana mai matuƙar muhimmanci akan abubuwan da suke faruwa a zuwa yanzu haka. Amma insha Allah a kasance da mu don jin cikakken bayanin Sanata Shehu Sani akan wannan abin, saboda matuƙar muhimmancin wannan magana da ya yi.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Sanata Shehu Sani daga Kaduna a arewacin Najeriya. Kamar inda na saba, a yau ma zan yi magana ne akan abubuwan da suka faru 'yan kwanakin nan a kan Nijar da kuma mu a matsayinmu na 'yan Najeriya, abubuwa da muke yi. Na farko dai, a cikin wannan mako da ya wuce, abubuwa uku sun faru.
Na farko shine ƙungiyar haɗa kan yammacin Afirka, ECOWAS, ta yi taro a Abuja. Na biyu kuma, tsohon sarkin Kano Sanusi Lamido, na ga ya ziyarci ƙasar Nijar, ya haɗu kuma da shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman. Na biyu kuma, na uku, mun ga inda malaman addinin Musulunci, musamman na arewacin Najeriya, suka ziyarci a wannan ƙasa na Nijar. Na huɗu kuma, ina ganin akwai zanga-zanga da na ga an yi a Kano na ƙin goyon bayan amfani da ƙarfin soja da gwamnatin Najeriya da ECOWAS suke so su yi a kan ƙasar Nijar. To a halin gaskiya, alhamdulillahi, kiraye-kiraye da na dinga yi tare da sauran mutane akan 'yan Najeriya kada mu goyi bayan amfani da ƙarfin soja don canza gwamnatin Nijar yana samun amsuwa. Dan kan da yawa mutanen da da suke jin tsoron su yi magana ko kuma suka yi shiru, a yanzu sun fito da ƙungiyoyi da malaman jami'a da jam'iyyu ma na siyasa na Najeriya. Na ga kowanne sun ba da nasu ra'ayin, har da ma mutanen da suke kusa da gwamnati. To ɗaya daga cikin abin da nake so in jawo hankalinmu shine Najeriya ba ta da hurumi amfani da ƙarfin soja wurin canza gwamnatin Nijar. Wannan zan ci gaba da jaddada shi har sai an samu nasara. Dan kan mu a wannan ƙasa, a tarihinmu, yau shekara 63 kenan samun mulki daga ƙasar Burtaniya. Mun yi mulkin soja daban-daban. Na farko, Janar Ironsi ya hau kan mulki a 1966. Janar Yakubu Gowon ya hau kan mulki, shi ma soja ne. Janar Murtala Ramat Muhammad ya hau kan mulki. Janar Olusegun Obasanjo ya hau kan mulki. Bayan haka aka miƙa mulki ga Shehu Shagari ya shekara 4. Janar Muhammadu Buhari 1983 ya anshi gwamnati. Bayan Buhari, Janar Ibrahim Babangida ya anshi gwamnati. Bayan Janar Ibrahim Babangida, Janar Sani Abacha ya anshi gwamnati. Bayan Janar Sani Abacha, Janar Abdulsalam ya anshi gwamnati. To shekarar mu 23 kenan rabuwar mu da mulkin soja. A duk wannan lokaci da muka yi mulkin soja, mu muka tashi a matsayin mu na 'yan ƙasa muka yaƙi wayannan sojoji, muka ƙwato demokradiyya wanda yanzu ake yi. Babu wata ƙasa da ta kai ma Najeriya farmaki, saboda haka babu dalilin da zai sa mu goyi baya ko ya zamanto a tunzura mu mu kai ma 'yan uwanmu hari a Nijar. Dan 'yan uwanmu ne. Fulani muke, Fulani suke, Hausawa muke, Hausawa suke, Zabarmawa muke, Zabarmawa suke. Akwai buzaye nan, akwai buzaye a can, akwai bare-bari nan, akwai bare-bari a can. To babu inda za a yi mu bari a amfani da mu a kai ma ƙasar Nijar hari. To a duk wannan ƙoƙari da ake yi na kawo ƙarshen wannan abu, na ga ita ƙungiyar ECOWAS ta fito da waɗansu matakai daban-daban, amma abin mamaki shine na farko, mataki na farko, cewa sun ba da daman a ba da lokaci wurin tattaunawa wurin kawo ƙarshen wannan rikici. Na biyu kuma, sun haɗa dakarunsu na koda ta kwana. To abin da muke so mu ƙara jaddada musu shine cewa ba mu so, ba za mu yarda da amfani da ƙarfin mulkin, ƙarfin makamai da soja ba wurin canza gwamnatin Nijar. Wannan ba wani sassabci a cikin wannan magana. Dan kan mu tuna abin da aka mana kenan muka shiga ƙasar Liberia. Muka rasa sojojin fiye da mutum 2,000, muka kashe dala Amurka biliyan 8, wanda har yanzu ba a biya mu ba. Rasha na cikin Ukraine, har yanzu bata fita ba. Saudi Arabia ta shiga Yemen, har yanzu ta kasa fita. To America haka ta shiga Afghanistan, ta yi wurin shekara 20 a cikin wannan. To ina za a sa mu cikin yaƙi? Yaƙi da ECOWAS da Niger kamar yaƙin Najeriya ne da Niger, dan sauran ƙasashen da Ghana da Togo da Benin duka sojojinsu guda nawa ne? Saboda haka ba za mu yi da nan. Bayan wannan magana wutar lantarki, Bai kamata a ce gwamnatinmu ta hana mutanen Nijar wutar lantarki ba. Wutar lantarkin nan da suka hana yana kawo matsala, yana shafan asibitoci da makarantu da gidajen jama'a da kuma ofisoshin da jama'a suke. To wane dalili za mu hana su wutar lantarki? A to waɗanda muke son mu tilasta ma, me ya haɗa mutanen ƙasan da za mu matsa musu mu sa su cikin wannan hali saboda kawai Allah ya ba mu daman mun yi dam a ƙasanmu, wutar lantarkin wanda kuma saya suke yi? Saboda haka wannan bai kamata ba. Ina kira gwamnatin Najeriya ta buɗe boda a ci gaba da saye da sayarwa tsakaninmu da Nijar. Kuma wannan wutar lantarki a kunna musu wutan su samu wutan su kamar inda mu ma muke samu. Don saboda a haka sai a samu zaman lafiya. Sannan kuma ina ƙara jan kunne ga waɗansu, don na ga akwai masu neman wanda ba su son zaman lafiya a wannan ƙasa, masu tunzurawa cewa eh lallai ya kamata a amfani da wannan ƙasa. Ina ƙara jaddada muku, ina ƙara jan kunnen ku, ku yi hankali da cewa duniyar da muke ciki yanzu za ka iya fara yaƙi amma ba za ka iya gama ba. Sannan ba fa yaƙi ba wanda za ka fara yau ka ce ka gama gobe, abu ne wanda yake an dinga yin shi kenan. Mu kuma ba za mu yi amfani da mu da amfani da kuɗin ƙasarmu saboda ɗauko yaƙin da ba gaira ba dalili, ba abin da ya shafe mu da shi. Nijar ƙasa ce ta samu 'yancin kanta. Idan su Amerika da Faransa sun kasa kai ma Nijar farmaki, to mu ba za mu kai musu ba. Idan suna son su canza, su je can su yi abin da za su yi, amma mu ba za mu yarda a yi amfani da mu akan wannan ba, ba ma dalili. Ga ƙasar Myanmar nan, shekarar su 3 yanzu suna mulkin soja, me yasa su ba kai musu farmaki? Ga ƙasar Guinea, ga ƙasar Mali, ga ƙasar Burkina Faso, su ma duk ba kai musu, sai Nijar ne da Chadi ba a kai musu, sai Nijar ne za a kai mata farmaki. Ku sojojin mu, ku tsaya a Najeriya ku yaƙi waɗannan 'yan ta'addan da suke ƙasar mu wanda sun addabe mu, mun ma rasa yadda za mu yi da su. In kuka yi haka kun taimaka mana, ita kanta ECOWAS za ta taimaka mana, Najeriya ta taimaka mata wurin kawo murƙushe 'yan ta'addan da suke kashe mutane, sace mutane ba gaira ba dalili. Amma wannan abu ba za mu goyi bayan shi ba, kuma ba za mu yadda a yi amfani da mu wurin cimma burin ƙasashen yamma ba. Maƙwabtanmu sun fi amfani a gare mu. Wannan magana shi ne. Masu addu'a da fatan alheri, Allah sa a samu zaman lafiya a wannan yanki namu na Afirka ta Yamma, to Allah shi maku albarka. Sannan mu kuma ba za mu daina magana ba. Duk wanda za su zage mu su zage mu, duk wanda za su ce ba mu da kishin ƙasa su ce, duk wanda za su duk abin da za ka ce ka ce, amma ba za mu daina maganan da tilasta ma gwamnatin mu cewa kar ta kuskura ta amfani da sojojin ba. Sannan kuma 'yan majalisar mu na Najeriya, wato senators, Allah ya shi musu albarka da suka ansa kiran da muka dinga yi gaba ɗaya. 'Yan uwana 'yan majalisa da suka ansa kira da na dinga yi na cewa kar su ba shugaban ƙasa dama ya kai amfani da sojojinmu. Saboda haka wannan abu za a ci gaba da shi har sai an sami matsaya guda ɗaya na cewa wannan abu ba zai yi ba. Allah ya albarkaci duk masu neman zaman lafiya. Sannan kuma 'yan Nijar su sani muna tare da su, kuma za mu ci gaba da tsayawa tsayin daka mu tabbatar duk wannan wahalhalu da suke ciki da takunkumi da aka sa musu duk sai an ɗage shi, don saboda su ma su sami jin daɗin rayuwa kamar inda muke ciki yanzu. Wassalam.
Alhamdulillahi, halin da ake ciki kenan game da abin da yake faruwa game da wannan juyin mulki da sojojin Nijar suka yi suka karɓi mulki. Duk abubuwan da yake faruwa a yanzu, wannan dai gashi nan abin da yake faruwa a yanzu haka kenan. In Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa. Ku kasance da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku rahotannin. Sannan kuma za mu ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.